Wasu suna nesa. Kai tsaye abin da nake so in karanta ko in jawo hankali shine faɗa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'awunu.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wattaqullah. Wannan shine asali. Al'amura yan uwa, mu fahimci abubuwa, kowa na da gudunmuwa da zai bayarwa ga ci gaban addini. Kada mu ɗauki abu gehe ɗaya. Allah ce a yi ta'awunu, taimakekeniya, kowa bi hasabihi, kowa da irin damar da aka gare shi. Hukuma, kawar da shugaban hukuma ya bayani, da gwamnati ta ba da nata haƙƙi, mu talakawa mu ba da namu haƙƙi. To in ka haɗa abubuwa sai a kai gaci. Kada ka ce a kaza suwa ne, kana ganin kai ba ka da hannu. A'a, gaba ɗaya wannan musulunci to akan wanga babi yake. Wa ta'awunu alal birri wat taqwa. Ku yi taimakekeniya alal bir. Kalmar birru malamai sun ce kalma ce jami'a da ta haɗa duk anwa'ul khair. Da haka duk wani alkhairi ko ƙaƙa yake, Allah ya kira mu mu yi taimakekeniya mu musulmi a ciki. Wattaqawa da kuma duk wani abu da Allah ya hana, dama wa ƙaya ne asalin kalmar. Duk abin da za ka kare azaba Allah da wushin Allah da wuta, to Allah ya ce mu ta'awuni ga waɗannan alkhairi, ga sadar da shi da kuma nisanta ga duk abin da zai kawo fushin Allah. Wannan kalma ko wannan aya tana da ma'anoni wanda lokaci bai bayar ba, amma abin da sun ƙara hitarwa kamar wadda gwamnati ka ƙoƙari, sannan ita ma ga hukuma ta zakka suka ƙoƙarin isar da abubuwa, muna roƙon Allah ya saka musu alkhairi. Dan uwa ya kawo hadisi na cewa kowane abu ka shiga garai na alkhairi ba ka tashi tsula. Manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam yana jaddada mana wani abu cikin wurare daban-daban. Kawai azumi ya faɗa abu uku yana maimaita: man kama ramadana imani wa ihtisaba, wanda ya tsayi ramadana ko kuma sama ramadana, shi an farko, man kama ramadana na biyu, man kama lailatul qadari, kowanne sai ya ce imanan wa ihtisaban. Kai imani kuma kana kidaya lada ga Allah. Wannan da yawa muna kuskure shi. Komi za ka yi in na addini ne, to sa tsammani Allah zai baka lada sai ka samu. Kakka ɗauka ai normal ne, ai an saba, shi san manzo rama ka ta maimaita, ai azumi an saba yi ne. To amma Allah manzo rama na ƙara maimaita muna imanan wa ihtisaban, azumi imanan wa ihtisaban, tarawihi imanan wa ihtisaban, qiyamul abin nan daren qadari shi ma ya ce imanan wa ihtisaban. Zaka gurare yabtagi bi zalika wajh Allah. To wannan abubuwa muna ƙarfafa ma gwamnati abubuwan da ta kai, wallahi sirri a ciki. Allah fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi. Allah na cikin taimakon bawa matuƙar bawa na cikin taimakon ɗan uwa ne. Manzo rahama na cewa man faraja an muslim kurbatin min kurbi duniya faraja Allahu anhu kurbatin min kurbi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye ma wani mutum musulmi wata damuwa, mun san damuwar da ake cikin ƙasar ga. Wannan hanyoyi da aka bi na wanga abu wata-wata, wallahi mu gode ma Allah, wallahi mu gode ma Allah. Tawfiqi ne Allah ka nihin al'umma, ba gwamnati ba, don shi alkhairi haɗewa yake, kawai da shi ne ka haɗewa. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfa gwamnati da wanga hukumar zakka ga dawama ga wanga alkhairi, ya ƙara mata buɗi da kuɗin shiga da Dabaru da za a ƙara samo abubuwa ciki da waje. Wannan gehe kenan. Sai mu koma gehen 'yan uwa. 'Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Mutanen Zamfara, wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi in an kai ma ni'ima ka butulce, wallahi za ta koma ni'ima. Waɗanda alkhairai da kuka gani, mi Allah ya ce?
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wannan aya in ka koma ga wanga babi, ni dai ga fahimta ta, yana daga cikin musibobi da jaraba ba ta ƙare mana ba ƙasar da abubuwan da aka mana muna godewa. Malam sun ce godiya kashi uku ce: zuciyarka da gabanka da harshenka. Ka gode ma Allah kana cikin al'ummar musulmi. Ka gode ma Allah ana ƙoƙari gwamnati da masu kuɗi da saura ana tausaya ma juna. Wanga duk nau'in tausayawa ne. Amma ka zamanto kamar ɗan kaza, in ka ci ka goge, ba ka nuna wata godiya ba. Shi yasa manzon rahama ce, la yashkurullah man la yashkurun nas. Baya gode ma Allah duk wanda bai gode ma mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ashku, shi ita godiya ta hadisu bi ni'mati la shukr. Ka yi magana ka ce alhamdulillah, an mana kaza, an mana kaza, godiya ce. Butulcewa kafirci Musa. To gaskiya mutanen Zamfara, mu ji tsoron Allah. Wallahi duk wanda ya maka alkhairi, gwamnati ce, tare da cewa gwamnati din an ce haƙƙinta ne ta kula da kai, to ai mun sa abin da a hakika wanda ta kula, ai sai mutum addu'a Allah ya ƙarfafa mata, ya yi mata mahita. Muna da buƙatar yawaita addu'a cikin gode ma Allah. Abin da gwamnati ka yi, duk wanda an ka ba wanga taimako, to ya zama wajibi ga rai, ga kai ne da iyalai ne da gwamnati da jama'a ya addu'a, don ba ha gwamnati ya kai ma addu'a ba. Kanka ka zama lahiya a gidanka da unguwarka da garinku, ba cikin waɗanda musibobi, wallahi wajibi ne mu yi addu'a. Sannan waɗanda shugabanni mutane ne irin kasassu. Babban abin da za mu yi cikin sujuda da daddare, kakka faɗa mu kowa, Allah shugabawa ne, Allah ka taimakai wanda gwamnati, Allah ka taimake ta, hukumar zakka Allah ka taimake ta, abubuwan da suka kin zuwa an ka riƙe mata, Allah ya sa su shigo kuma ya bata tunane ga abubuwa, ba a tsaya ga gwamnati kawai ba. Ni a tuwa da nake wannan hukuma, mu waye gari nan gaba sai dai ta ba gwamnati wani abu, shi muka fata. Gwamnati abubuwa su yi mata yawa da tsarin da aka fata, muna fata Allah ya taimake su, ya ƙarfafa su, a samu an samu irin waɗanda ƙasashe irin Malaysia da sauran wurare waɗanda ministry ce, hukuma mai zaman kanta akan zakka da wakafi, ministry wadda ka taimaka mutane ba ruwansu da gwamnati, abubuwan da aka samu na shiga sun ɗauki nauyi. To ina roƙon Allah ya nuna mana haka nan a ƙasar, a wannan jiha, a samu da za a ɗauke ma gwamnati. Amma abin da muka ƙara jaddada ‘yan uwa, mu gode ma Allah ya ƙara mana, shi ya ce haka. Waɗanda alkhairan da aka samu, mu ta roƙon Allah ya yawaita su. Allah ka ƙara yawaita wanga taimako ko ina a samu a taimaka ma 'yan uwa. Sannan kuma cikin godiya, abin da ka samu kakka kai walaƙanci da shi, abin da a sirri.